A gajeren labarinmu na yau, zan sukurkulo muku labari ne akan wani mahaukaci wanda ya je wani masallaci inda ya tadda cewa mai huɗu ba ya makara. Mutane ba su yi abu ne ba, kawai sai ganin sa suka yi ya ne kan mumbari. To da yake irin mahaukatan nan ne da zaka gansu tsaf tsaf, sai mutane suka yi tunanin cewa ko wakilci aka turo shi. Nan kuwa kowa ya kasa kunne yana so ya ji huɗu ba. Ga dai yadda huɗubar ta kasance.
A bar da ya kunna take ko? To yi kenan. Dukkan godiya ta tabbata ga wanda ya halicce ku iri biyu, sannan ya raba ku gida biyu. Ya sanya masu wadatar ku don su zama masu godiya, talakawan ku don su zamto masu haƙuri. Sai kuma kash aka suburba da rashin dace, yayin da su masu kuɗin ba sa godiya, haka zalika su kuma talakawan ba sa haƙuri, saboda kowa shi ji yake, wai shi wata tsiya ce, bayan shi ba komin komi ba ne. Saboda haka daidai wannan lokaci, ku tattaro min masauraran ku, zan gaya muku wata magana mai matuƙar muhimmanci, kasancewar ita ce ta cancance ku a daidai wannan lokaci da kuma halin da kuka samu kanku a wannan zamani da muke ciki. Dukkaninku, gaba ɗayanku, ban cire kowa ba, talaka, mai kuɗi, dogo, gajere, bukeke, siriri, tsoho, matashi, yaro, fari, baki, mai lafiya, na ƙasashe, dukkaninku Allah ya tsine muku. Ku dai mi sallah ya da.
Tabbisa. To kun ji yadda ta kaya da mahaukaci. Ko gaskiya ya faɗa, ko kuma dai hauka ce? To dai gajeren labarin namu kenan. Kuma mun samu gudunmuwarsa ne daga Al'amin Amjis. Mun gode, ni ma barin ɗana. Ya da.